Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula na marubuciya Amira Adam. Hassana ta ci gaba da ba da tarihin Usaina. A ɓangare ɗaya kuma ba ta da tsoro ko kaɗan, don ko mahaifiyarmu ba ta isa ta tanƙwara ta ba. Wannan lamarin ya fara ciwo mahaifiyarmu tuwo a ƙwarya, amma babu yadda ta iya, haka ta ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta. Akan ce tagwaye akwai su da soyayyar junansu, amma sam ban ga haka a ƙwayar idon 'yar uwata ba. Tun ba mu yi wayo ba Usaina take nuna mini ƙyashi da hassada. Duk wani abu da zan samu sai Usaina ta san yadda ta yi ta same shi, idan kuma ta rasa ƙarfi da yaji sai ta nakasa mini nawa ko ta salwantar mini da shi. Ganin mu biyu ne kaɗai a ɗakin mu ya sa na ɗauki so da ƙauna na ɗora mata, don kullum nasihar mahaifiyarmu mu haɗa kanmu don amfanar gobenmu, amma fero Usaina ta shafa wa idanunta toka. Lokacin da muka zama 'yan mata sai Usaina ta tsiri wani hali na biye-biyen samari idan mun shiga cikin daji kiwo. Sai dai ta bar ni da shanu, ba zan sake ganin ta ba sai goshin almuru idan za mu koma gida. Wannan halin da mahaifiyarmu ta ga ta ɗauko ne ya tsananta tashin hankalinta, don haka ta riƙa yi mata fatan samun miji saboda kar ta ɗauko wani abin kunya, tunda ko mahaifiyarmu ta hana ta ba ta hannuwa. Zuciyar Usaina a bushe take, ba ta da tsoro ko shakkar abin da zai faru, duk abin da zuciyarta ta tsara mata shi take aikatawa. Ana cikin haka ta haɗu da wani saurayi mai suna na Dabo, shi cikakken Bahaushe ne, don haka ya nemi aurenta, sai dangin mahaifinmu suka so hanawa don sun ce ba sa son haɗa zuri'a da kaɗo. Sun fi son Fulani 'yan uwansu. Waɗannan kalaman ne suka sake ingiza Usaina har ta kai tana bin na Dabo garinsu ta kwana. Da suka ga lamarin ya yi tsamari sai kawai aka ɗaura musu aure. A lokacin da aurenta ta taho, wani lokacin habaici Usaina take yi mini, tana yada mini magana wai na zama jaɓa mai baƙin jini babu mashinshini. Tun bana damuwa har na fara damuwa, musamman da na ga sa'anninmu ana ta musu aure. Bayan auren Usaina ko wata 5 ba a rufa ba sai Badam ya gani ya ce yana so. Badam ya kasance ɗan gunduma garinmu ne. Kamar a ce ɗan mai gari ko wani babba da ke wakiltar al'ummar wannan yankin. Da farko na ji tsoron kula shi dan na gan shi ya fito daga gidan manya, amma yadda ya nuna mini ƙauna sai na amince masa wani tudu wani gangare. Usaina ta samu labarin soyayya ta da Badam. Da farko ƙaryatawa ta yi don a ganin ta ba ta ga abin da Badam zai yi da ni ba, tunda 'yan matan rigarmu da dama sun kai masa nono don sun nuna suna ƙaunar shi, ni kuma abin da ban taɓa yi ba kenan. Sannan hankali magana ta fara ƙarfi bayan mun shaƙu da soyayya. A wannan lokacin Usaina tana ɗauke da cikin wata 8, haihuwa ko yau ko gobe. Jin maganar aure na ya sa ta tashin hankali, suka fara samun saɓani da na Dabo. Saɓanin a baya da suke zaman su lafiya ƙalau, babu wanda ya shiga maganar ta don kowa gani yake dan ta auri kaɗa ne suke tashin tashina. Manya sun shiga maganar mu, aka tsayar da auren mu watanni 4 masu zuwa. Zamantakewar auren Usaina ta ƙara tsamari, rabi tana gidan mu rabi tana gidan mijinta. Haka har Allah ya sauke ta lafiya ta haifi jaririnta namiji. Ko suna ba a yi ba Usaina ta kafe kai da fata ta ce ba za ta koma gidan mijinta ba. Babu yadda aka iya aka raba aurenta da shi. Sai dai na Dabo ko kaɗan bai so rabuwa da ita ba. Zaman Usaina a ɗakin innarmu sai muka koma 'yar gidan jiya, don har sai da ta kai ta kawo bana iya sakewa a ɗakinmu in dai Usaina tana zaune. Bini-bini ta fara yadda mini da habaici tana nuna auren kwaɗayi zan yi ba na soyayya ba. Sannan a hankali sai Usaina ta fara kai wa innar Badam fura tana taya ta aiki. Tun mutane ba su fara fahimtar wurin Usaina ta dosa ba har aka fara ɗarsa zargi a kanta. Da yake idanunta sun rufe ko a jikinta yaron da ta haifa dama sunan mahaifin Badan ya ci mato, don haka ko kaɗan ba ta ƙaunarsa ko kuma saboda ta daina ƙaunar mahaifinsa ne oho.
Ba mu san hawa ba balle sauka. Wata rana da safe ni da inna muna tsakar gida muna daka fura. Sai jin kukanta muka yi a ɗaki wai Mato ya mutu. Ni da inna muka kalli juna don yaron nan ko masassara wato zazzaɓi bai kwanta da ita ba, balle a ce ciwo ya kai shi kushewa. Kafin wani lokaci tuni labari ya isa wajen dangin mahaifinsa, aka haɗa shi aka je aka binne shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanina da Usaina mai cike da tsamin alaƙa. Ana biki na saura mako 2 Usaina ta je har gidan su Badan ta yo sallama da shi, ta bayyana masa sirrin da ke cikin zuciyarta. A take mata fata-fata har yana shirin tara mata jama'a. Ai kuwa tana dawowa ta sauke kwandon rashin mutuncinta a kaina da innata. Tana cikin zazzage mini masifa Badan ya sallama da ni, a nan ne yake sanar da ni abin da ya faru tsakanin shi da ita. Na kaɗu sosai da jin ƙarfin hali irin na Usaina, kuma sai a lokacin na fahimci kushen da take yi a kan Badan. Jiki a sanye na koma gida, ban iya tanka mata uffam ba, kuma ko da ta fahimci na san abin da ya faru babu wani sanyi da na ga jikinta ya yi ko jin kunyata. Ana saura mako guda bikina muka wayi gari da mummunan harin da muka samu daga waɗansu manyan dakaru masu ɗauke da miyagun makamai. A wannan hargitsin ne mutanen yankinmu da dama suka tarwatse, kowa ya ta kansa, waɗanda suke da rabon a kama su irin mu aka kama mu. A cikin waɗanda aka kama akwai ni da Usaina sai mahaifiyarmu da kishiyarta, amma 'yan uwanmu da muke uba ɗaya da su babu ko ɗaya a ciki. Kai tsaye cikin wannan daular aka kamo. A lokacin kuma sirikina na baya ne yake mulkarta, wato mahaifin Sarki Damina. A ranar da aka kawo mu sai da aka zube mu a tsakiyar filin kamar yadda suka saba. A tashin farko hankalin Damina ya faɗo kaina, tun a lokacin ya nuna ƙaunarsa a gare ni, ni ƙauna kuma ba ta sha'awa ba, ta yin aure. A lokacin duka 'yan matan wajen ji suke ina ma su ne sakamakon ganin azabtarwar da ake wa wasunsu. A take mahaifinsa ya amince, sai dai ana gab da tsige ni daga cikin dangina na turjiyar sai da na tabbatar da an tsamo mahaifiyata, 'yar uwata da kishiyar mahaifiyata. Ganin haka ya sa na nuna duka sauran mutanen ma ina buƙatar a ceci rayuwa, amma fir suka ƙi amincewa, aka wuce da su sashen bayi. Ɓangaren iyalan sarki aka kai mu aka ci gaba da ba mu kulawa. Na yi mamaki ƙwarai yadda na ga babu wata damuwa a tattare da Usaina, don a tsammani na da ta ji Damina ya ce zai aure ni za ta tayar da balli. Amma abin da ban sani ba ashe kwanton ɓauna ta yi mini. Ko kaɗan ba na son Damina, asali ma zuciyata, natsuwata da tunanina suna wajen Badan da halin da yake ciki. Lokaci ɗaya na fige na lalace, kallo ɗaya za ka yi mana ka fahimci ina cikin matsananciyar damuwa. Ina cikin wannan rayuwar mahaifiyata ta kwanta dama, sai kishiyarta da Usaina suka rage mini. Damina ya ɗan taya ni jimamin rashin ta, wannan ya sa na ɗan fara sakin jiki da shi don na lura irin ƙaunar da yake mini. Da mutuwar mahaifiyarmu ba a fi wata 2 ba aka yi mana aure da shi muka tare. Tun ina ɗari-ɗari da shi har na saki jiki nake nuna masa kulawa da soyayya. Wata irin kulawa Usaina take nuna mani, ni kuma ganin haka sai na yi tsammanin ko don ta ga mahaifiyarmu ta rasu shi yasa take son mu haɗa kanmu. Wannan dalilin ya sa na saki jiki da ita, na ba ta yadda a ganina ita kaɗai ce jinina da nake kallo na ji daɗi. Tun Usaina na wajen Hari tana yawan zuwa wajena har na ba ta goyon bayan dawowa ɓangarena da zama. Wannan lamari bai wa Hari daɗi ba don ba na manta ta sha yi mini gargaɗi game da Usaina a ɓoye. Amma sai nake ganin kamar raba kanmu take sanyi. Da ta ga idona ya rufe sai kawai ta rabu da mu. Daga cikin waɗanda suke mini hidima har da ungozoma fara 'yar zabiya wacce ta kasance dattijuwa duka cikinsu. Ganin girmanta ya sa ba na bari ta yi wani aiki mai yawa. Wannan dalilin ya sa take nuna mini kulawa, sai dai kuma a lokacin da muka yi aure mun shafe lokaci mai tsawo kafin na samu cikin su Yarima. Mahaifin Damina ya mutu babu jimawa na fara laulayi.
Fara ta bani kulawa kamar 'yar cikinta, duk yadda na kai ga yin laulayi tana gefena, ina motsa za ta tambaye ni abin da yake damuna. Wannan ƙaunar da ta nuna mini ya sa na ɗauke ta tamkar mahaifiyata, tunda a lokacin har ta yi girman da ba za ta iya mini hidima ba. Hatta tafiya a rankwafe take yi. Abu ɗaya ne yake tsaye mini a rai, irin azabtarwar da ake wa bayin da ke cikin wannan daular. Wata rana har na gagara haƙuri na wa Damina magana, amma sai bai bani goyon baya ba. Haka na kawo ido na zura, saboda duk ranar da na yi masa maganar sai ya yi mini barazanar zai ɗauki Usaina ya kai cikin bayin, kuma tun da ya aure ni dole na ci gaba da zama da shi. Haka muka ci gaba da rayuwa, Usaina da Fara na taya ni rainon abin da yake cikina har ya yi ƙwari na daina shan wahalar laulayi. Haka tafiya ta ci gaba da tafiya har ciki na ya tsufa. Wata rana na tashi da matsanancin ciwon naƙuda. Tunda na tashi na sanar da Damina, ya kira mini ungozoma. Fara ta ci gaba da bani dauri da jike-jiken da ake bawa mai haihuwa. Haka ne ta yin abu ɗaya har cikin dare, sai da dare ya tsala sannan haihuwa ta zo mini. Ni dai na san lokacin da na nishi jariri ya faɗo. Da faɗowarsa na ji sabon ciwo ya harba min. Ina cikin wannan yanayi na ji tahowar wani jaririn, sai na ga Usaina ta shigo cike da murnar ganin abin da na haifa. Ni dai na san ta dafa kaina zuwa fuskata a lokacin da na ji wani nishin ya taso mini mai kama da wanda na yi na farko. Daga nan ban sake sanin abin da yake faruwa ba, farkawa na kwance a kan gadona. Ungozoma Fara da Usaina suna gefe na, yayin da Damina yana saman gado riƙe da hannuna. Ina kallon sa ya sakar mani murmushi sannan ya furta, "Sannu Hassanata." Yunƙurin tashi na yi na ji jiki cikina ya murɗa mini, don dole na koma na kwanta. Ina daga kwancen na dubi Fara na ce, "Fara, ina abin da na haifa?" Murmushi ta yi mana ta ɗago mani jaririna. Da sauri Usaina ta karɓe shi ta ɗoro a kusa da ni tana faɗin, "Amma wallahi ɗana ya fi ki kyau." Murmushin jin daɗi ne na saci kallonsa, lokaci ɗaya na saki murmushi. Babu ko tantama jaririn nan da ni yake kama, kamar an tsaga kara. Ciwon cikin da nake yi ne ya nemi cin ƙarfi na, don haka Fara ta haɗa mini magunguna ta dafa sannan ta bani na riƙa sha, a faɗarta wai juyawar mahaifa ce. Mata da dama suna yin haka. Kafin wani lokaci tuni labarin haihuwa ta yayaɗa ko'ina, aka fara shirye-shirye suna farin ciki. Shirye-shiryen suna, farin ciki a wajen Damina kuwa har ba a magana. A ranar suna aka yi ta kiɗe-kiɗe da bushe-bushe, an zubar da dukiya daidai gwargwado, haka aka sha shagali, aka rinƙa shan giya ana aikata masha a fili don nuna farin ciki. Shi kuma jariri ya ci suna Rabon Alheri, amma ana kiransa da Yarima. Bayan suna na ci gaba da bawa jariri na kulawa, kuma sai a hankali haihuwar da na yi ta riƙa dawo mini. Har na gagara haƙuri, wata rana na samu Fara da maganar. Lokacin da na kira ta shiru tai tana saurare na. Na ce mata, "Fara, ni sai na ga kamar jarirai guda biyu na haifa. Har yanzu zuciyata tana waswasin abin nan." Murmushi ta yi mana lokacin ta ce, "Ya baran ke daɗe, na fi tunanin mawuyacin halin da kika shiga ne yasa yake tunanin haka, amma jariri guda ɗaya kika haifa shine Yarima. Kin san lokacin jini ne ya ɓalle miki yasa kika gaza tantancewa." Salamar ta ne har a lokacin zuciyata na rawa na samu Damina da maganar, shi ma abin da ya gaya mini shi ta faɗa, don haka sai na bar abin a cikin zuciyata. Sannan hankali Yarima ya fara wayo, ya taso cikin kuzari da kazar-kazar kamar ba ɗan fari ba. Yana da farin jinin mutane, kowa so yake ɗauke shi. Fara kuwa idan ta ɗauke shi har mantawa nake yi da shi, sai dai wani abu da yake bani mamaki. Duk lokacin da muka zauna muna hira, musamman idan ba Usaina, sai Fara ta fara riƙa roƙona yafiya ko da akwai wani laifi da ta yi mini. Ba na kawo komai a raina don na aminta da ita. Abin da ban sani ba, sau tari da ɗan gari akan ci gari har a kai shi ƙasa. Kwatsam wata rana Kwatsam Yarima yana da shekara guda sai ga wani cikin a jikina. Lokacin da na farga haka na zauna na rusar kuka, na shiga damuwa mai tsanani. Da Damina ya ga haka a kiɗime tambaye ni, na sanar masa. Murna na ga yana yi don shi abin da yake ƙauna kenan. A cewarsa yana buƙatar 'ya'ya da yawa. Ƙwarin gwiwa da kulawar da na ga yana bani ya sa na watsar da komai muka ci gaba da kula da cikin jikina. Damina ya so ni ya kuma nuna mini kulawar da ta dace, don idan na ce Damina ya zalunce ni a zamantakewar mu na yi ƙarya. Da sauri Malam Bukar ya katse ta cike da tsantsar kishi yana faɗin, "Batula, labarin rayuwarki kike ba mu ko kuma kina gaya mana irin ƙaunar da tsohon mijinki yake baki? Wato kina so ki ce ni bana ƙaunar ki kenan ko?" Yana gama maganar ya kwafa cike da takaici. Malam Liman ya yi murmushi ya ce, "Malam Bukar, ba haka ba ne, ita ma fa Batula 'yar Adam ce, dole za ta faɗi abin da ya faranta mata rai kamar yadda ta faɗi abin da ya baƙanta mata rai." Malam Bukar bai tanka ba ya ɗauke kai gefe. Batula ta yi murmushi don ta san mijin nata akwai kishi, don tun da Damina ya tsaya a gabanta ta ga yana wurga masa rara sai da ta gyara tsayuwarta sannan ta ci gaba da cewa, sannan hankali muka ci gaba da rayuwa da Yarima ya sha da Yarima ya sha cikin da Yarima ya shiga wannan lokacin ciki ya kai watanni sai na yaye shi. A lokacin ciki na watansa 6 cif, kuma a wannan lokacin ne ciki na ya ƙara girma har mutane suka fahimci akwai shi. A lokacin da ya shiga wata na 7, wata rana da daddare ina bacci na ji kamar an zuba mini wani abu mai kamar ruwa a jikina. Zumbur na miƙe ina dube-dube amma babu kowa. Haka na haƙura na kwanta. Tun daga ranar sai nake jin kuzarina da kazar-kazar ɗina sun ragu kamar wacce ake zarewa laka a jiki. Kullum haka nake jina har Damina sai da ya fahimci haka. Haka nake rayuwa ina jin duniya ta wani iri kamar ba ni ba. A lokacin da na shiga wata na 8 ne shi ma da daddare abin ya faru. Cikin bacci na ji kamar an ɗauke ni ana tafiya da ni. Buɗe idon da zan yi sai gani na yi a cikin tsibirin boka mai zamani. Mamaki ne ya kama ni, na zabura da niyyar gudu amma hakan ya gagara. Duk ziyarar da Damina zai kawo ina kallon sa a cikin tsibirin amma babu halin magana. Kuma abin da ya bani mamaki, wata rana da na ji ya ce a bawa matarsa magani ta haifi jaririn, sai na ji ya ce wai a bawa matarsa magani ta haifi jaririn wata 8 babu rai. Bayan tafiyarsa mai zamani ya ƙaraso wajena yana dariya yana faɗin, "Na san kin yi mamaki ko? To kin ga," a tafin hannunsa ya nuna mini irin rayuwar da Usaina take yi a zuwan ni ce, sai kuma wata daban mai siffar Usaina da na gani tana sabgar gabanta a cikin gidan. Kamar ya san abin da yake cikin raina da hannunsa ya nuna ta yana cewa, "Wannan da yake gani wata matashiyar aljana ce na tura ta don ta maye gurbin Usainanki kafin a shafe babanki komai ya daidaita." Tsoro ne ya kama na jin kalamansa, don haka na ja gefe. Banda kuka babu abin da nake yi. Rayuwar kunci na ci gaba da yi a cikin tsibirin har na kusa wata guda, don a lokacin ciki na watansa 9 cif cif. Wata rana da safe na ga mai zamani ya ƙaraso wajena sai da ya fesa mini wani koren ruwa sannan ya riƙe hannuna ya fita da ni. Ina ganin haka murna ta kama ni. A tunanina gida zai mayar da ni har na fara ƙudurtar yadda zan bankaɗe labulen sirrinsu a wajen Damina. Sai na lura a kaf cikin daular babu wanda yake iya ganina balle ya ji sautina. Ina ganin mutane na koke-koken wai Usaina ta mutu, alhalin Usaina ce take a matsayina. Duk wata al'adar mutuwa da ake yi a kan idona aka yi har aka ɗauki gawarta aka kai ta can ramin matattu. Ana dawowa Usaina da ungozoma suka wuce tsibirin boka mai zamani. A nan ne ya damƙa musu lakanin asirin jikina ya kuma saka wani Ganinsa ya ɗauke mu gaba ɗaya har cikin matsanancin dajin da na yi rayuwa. Muna zuwa Usaina ta kalla hagu da dama, sannan ta bi hagu tana dariya. Tana tafiya. Tafiya na ga ta yi mai ɗan nisa, sannan ta ƙarasa ta watsa wani garin magani a sama tana wani irin surutai. Dawowa ta waje na na dube ta ina faɗin, "Usaina, ƙiyayyar da zaki yi mana har ta kai haka?" Dariya ta bushe da ita sannan ta ce, "Har ta fi haka." A cikin zuciyata Sana. A idanun duniya Usaina ta mutu saura Sana, mu kuma a wurinmu Usaina ce take rayuwa. Wannan dajin da yake gani ya fi dajin ƙare kukanka uku ba. Ba za ki taɓa fita ba, ba za ki taɓa sauke cikin jikinki ba ko shekara 100 za ki yi, in dai ba halittar jinsin bil'adam ba ce ta shigo cikinsa. Shi kuma wannan garin maganin da kika gana baɗa ba zai taɓa barin kowane halittar bil'adama ya samu sukunin shigowa cikin dajin nan ba, balle har ki sauke abin da yake cikinki ko ki tsira da rayuwarki. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.